Bismillahirrahmanirrahim. Miloniya Amal, babi na 18. Ko da ta shiga ta ga mom ɗinta na ta kuka cikin tashin hankali Amal ta nufe ta, inda take faɗin, "Mom, mai ya faru? Mom, mai ke faruwa?" Cikin kuka mom ta ce, "Amal, mahaifinki ya rasu." Ai tuni Amal ta yi ƙasa ta zauna saboda shock. Cikin tashin hankali gaba ɗaya kanta ya juye mata domin kalmar da ta ji na mutuwar mahaifinta. Lokaci ɗaya kuma ta saki kuka, tare da furta kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shi kenan Dad ɗina ya tafi ya bar ni." Kuka take sosai. Ko da aka gama mishi wanka aka ce su zo su gan shi kafin a kai shi gidansa na gaskiya. Haka suka shiga inda babu abin da suke sai kuka. An rufe shi da likkafani inda aka bar fuskar shi a buɗe wacce take wani irin shining. Fuskar ta yi fayau. Bayan sun gama ganin sa aka rufe domin kai shi gidansa na gaskiya. Amal ta yi mugun jin mutuwar mahaifinta sosai amma babu yadda ta iya. Dole sai haƙuri ta yi ta masa addu'a. Alhaji Suleiman ya yi mutane sosai har da Sa'adiya ta zo ita ma, amma ba ta wani daɗe ba ta tafi. Ko da Amal ta faɗa ma iyayenta a washegarin ranar suka zo su ma, ciki har da wasu 'yan uwansu. Amal a gidan take kwana har aka yi kwana 7 inda iyayenta su ma a ranar suka koma. Rayuwa kenan. Inda sai a nan Amal take sanin bugawar zuciya ya samu shi ne har ya mutu. Alhaji Suleiman gaba ɗaya ya shiga cikin damuwa, domin karayar arziki ba abu ba ne mai sauƙi. Dole mutum ya damu, an dai cuce shi duk wanda suka mishi wannan abun. Haka kowa ya watse daga Hajiya Rabi sai Amal da wasu 'yan uwan Hajiya Rabi guda biyu a gidan. Satin Amal 2 a gidan Hajiya Rabi ta ce Amal ta koma gidanta, abin ya yi yawa. Hakan ko aka yi, Amal ta koma gidanta. Amal gaba ɗaya ta rame ta yi duhu. Ta ji mugun mutuwar mahaifinta. Usman shi ma ya ji mutuwar uban gidan nasa Alhaji Suleiman sosai. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya inda Usman ya fara aiki kuma alhamdulillahi. Kuɗi na shiga sosai inda ya siyi fili domin ya gyara gini su koma can duka matan shi. Amal duk wani abu tana mishi sai dai har yau babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu. Yau tana kicin da safe tana girki duk da ba wani ƙwarewa ta yi ba. Sai ga Usman ya zo ya rungumo ta ta baya inda ya kai mata peck a kumatu. Murmushi Amal ta yi tare da faɗin, "A'a zan yi." Jiyo da ita ya sa ta yi shiru domin idonsu da ke kallon na juna. Gaba ɗaya ta shiga cikin wani yanayi domin ganin abubuwa take yi da dama cikin idonsa. Matso ta ya yi cikinsa lokaci ɗaya tare da matse ta sosai cikin jikinsa. Gabanta ya fara faɗi lokaci ɗaya. Hannun shi ya sa a kan gashin kanta yana ja mata shi tare da shinshina gashin kan nata. Yana ƙara manne ta sosai a jikinsa. Ya daɗe yana haka sannan ya ɗan sake ta daga jikinsa inda ya matso da kanshi gab da fuskarta. Bakin shi ya kai daidai kunnenta inda ya fara mata magana kamar mai raɗa, tare da faɗin, "Yau ki shirya ansar mijinki." Hannu ta sa ta toshe ido cikin jin kunya tare da murmushi sama-sama. Ganin yadda ta yi ya sa ya yi dariya tare da faɗin, "Bari in je in dawo." Da sauri ta ce, "Breakfast fa?" Ya ce, "Sauri nake my dear, ana jira na a ofis muna da meeting." Amal ta ce, "Please ka tsaya ka sha tea ko kaɗan ne." Hancinta ya ja tare da faɗin, "Okay my baby." Murmushi ta yi sannan ta fara haɗa mishi tea ɗin. Ba shi ta yi ya amsa sannan ya fara sha, sau uku ya sha ya ajiye yana faɗin, "Baby, sai na dawo." Har ya kai bakin ƙofa ya tsaya tare da waigowa ya kalle ta ya ce, "Kar ki manta ki shirya amsar mijinki anjima." Yana faɗin haka ya fita. Ita kan Amal dariya ta yi cikin jin kunya domin ita ma da kanta tana buƙatar ba shi haƙƙinsa, domin ta san ya yi haƙuri sosai. Don haka ya kamata yau ta yarda da shi. Tana nan zaune a falo wayarta ya fara ringing. Nufar wayar ta inda ta ɗauka, ido ta buɗe cikin mamaki. Domin ganin sunan Fahad a kan wayar, saboda mamaki har sai da ya tsinke ba ta sani ba. Ƙara kira ya yi lokaci ɗaya ta kashe wayar ta yi rejecting kiran nashi. Ƙara kira ya yi ta ƙara rejecting domin wani irin haushinsa ta ji tana ji. Ƙara wayar ta yi alamar saƙo, nan take ta fara karantawa kamar haka. Amal, na kira ki domin in faɗa miki akan mutuwar mahaifinki domin kashe shi aka yi. Amal zaro ido ta yi ba ta san lokacin da ta yi kiran namba ɗin shi ba. Ɗauka ya yi yana dariya tare da faɗin, "Oh my Amal my baby." Amal cikin ƙosawa ta ce, "Ka faɗa min waye ya kashe babana." Fahad ya ce, "Zan faɗa miki, amma sai mun haɗu." Ta ce, "Kana ina, ina zan gan ka?" Ya ce, "Zan tura miki address ki zo, ina da evidence." Ko minti 3 ba a yi ba sai ga message alamar ya turo mata saƙon. Fita ta bayan ta sa gyale cikin sauri ta bar gidan. To mu je. Amal tuƙi take yi cikin tashin hankali tare da yin sauri domin ta ƙarasa wajen Fahad.
Lokaci ɗaya kuma ta taka birki kamar an ce ta tsaya a tsakiyar titi ta tsaya inda motoci suka fara mata hon. Ganin ta ƙi motsi da motar balle ta fito ya sa motocin suka fara kaucewa, domin suna tunanin motar ta lalace ma mai tuƙa ta ne. Amal kam duniyar tunani ta faɗa domin tunawa da irin abin da Fahad ya aikata wa mahaifinta kafin ya rasu, inda ya tozarta shi, har tana ganin ƙwallar da ke fuskar Dad ɗin nata sanda yake magana. Kai ta girgiza tare da faɗin, "Ba zan yarda da kai ba, ba zan yarda in gan ka ba, ban yarda da kai ba." Lokaci ɗaya ta juya motar ta koma gida inda ta jefar da wayar tata a falo ta yi cikin bedroom ɗinta ta kwanta, kanta na famar mata ciwo. Zuciyarta na saƙa mata abubuwa da dama. Tabbatar Fahad ƙarya yake faɗa domin mutuwar mahaifinta, inda wani ne ya kashe shi kamar yadda ya faɗa to da ta tabbata Mom za ta sani, domin ba ta nesa da shi. To wa ma zai kashe Dad mutumin da bai da abokan gaba? Tana nan kwance tana jiyo ƙarar wayarta, ta san dai kiran ba zai wuce na Fahad ba, don haka ta ƙi tashi. Lokaci ɗaya kuma ta tashi tunawa da ta Usman zai iya kira shi ma. Kai tsaye wajen wayar ta nufa, ai ko tana ɗauka sai ga kiran Usman ya shigo. Ɗauka ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi tare da faɗin, "Hello." Ya ce, "My dear, ga ni nan zuwa gida yanzu, hope you are ready for me." Ba ta san lokacin da ta saki murmushi ba duk da tana cikin damuwa. Ya ce, "Mai zan kawo miki?" Ta ce, "Ba komi, kawai kai nake son gani." Tana faɗin haka ta kashe wayar tana dariya. Ko minti 2 ba ta yi da kashe wayar ba sai ga kiran Fahad cikin wayar, kamar kar ta ɗauka sai kuma ta ɗauka domin ta yi warning ɗin shi akan kar ya ƙara kiranta. Amma tana ɗauka ta ji abin da sai da ya kusan kai ta ƙasa. Fahad ya ce, "Amal, I'm trying to help you amma kin ƙi yarda. To let me tell you, ba kowa ba ne ya kashe Dad ɗinki ba sai mijinki Usman wanda ya yi sanadin min barazana domin in rabu da ke don dole saboda ya aure ki." Amal ba ta san lokacin da wayar ta faɗi a hannunta ba domin firgici. Usman shi ne ya kashe Dad ɗinta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kuma ta saki kuka sosai mai ƙarfi tare da sauti. Wani kiran ne ya kuma shigowa cikin wayarta, ganin sunan Usman ya sa ta danna mishi busy ta yi rejecting kiran. Ƙara kira aka yi ta ga Fahad ne. Ɗauka ta yi da sauri ta kai kunnenta. Fahad ya ce, "Amal, ina da." Katse shi ta yi ta ce, "Fahad, ban yarda da kai ba, Usman ba zai taɓa kashe Dad ɗina ba. Domin na san waye shi duk da ba na shiri da shi, na san halin shi mai kyau ne." Fahad ya yi dariya tare da faɗin, "Amal, kina da zuciya mai kyau, amma Amal ki yarda da ni, har yanzu ina son ki. Usman ne ya raba ni da ke. Amal, ina da evidence, I will show you the evidence in dai kika zo inda nake. Za ki tabbatar da abin da nake nufi. Kawai ki yarda da ni, Usman ne ya kashe miki mahaifi. Amal, inda ba na son ki da na amshi kayan akwatin da na kawo miki, just think, think Amal." Kashe wayar ya inda Amal ke zaune tana famar tunani akan maganar Fahad. Shigowar Usman ya sa ta tashi da sauri inda suka yi ido biyu. Wani irin faɗuwar gaba ta ji gabanta na yi, wanda shi ma ganinta tana hawaye ya sa ya nufe ta tare da tambaya lafiya take kuka, mai ya faru? Amal kan gaba ɗaya kallon fuskar Usman take, zuciyarta na raya mata abubuwa da dama. Usman ɗago ta yi daga ƙasa inda ya yi ɗakinta da ita. Kallonta yake yana faɗin, "Amal, ki faɗa min mai ya same ki." Amal bata ce komai ba sai kallon shi da take yi tana kuka. Gaba ɗaya ta kasa gane komai. Lallai zuciyarta na ƙoƙarin tursasa mata abin da ba ta da tabbaci a kai. Usman ya ce, "Amal, please ki faɗa min mai ya same ki." Amal cikin dashewar murya ta ce, "Ina tunanin mahaifina ne." Usman ya yi murmushi tare da faɗin, "Ki yi haƙuri Amal, duk mai rai mamaci ne, kuma kowa sai ya ɗanɗani zafin mutuwa. Sai dai a kullum idan ka tuna da mutum ake son ka yi mishi addu'a tare da fatan dacewa. Addu'a shi ne babban gata da za ka ma mamaci." Amal kanta na ƙasa tana hawaye, lokaci ɗaya kuma ta fara goge hawayen da ke idonta. Ƙarar wayar Usman ya sa ya tashi tare da fita daga ɗakin. Amal ganin haka ya sa ita ma ta tashi ta bi shi inda ta ji yana faɗin, "Ku yi komai, amma ban son Amal ta san komai a game da batun." Amal wani irin dum ta ji, inda Usman ya ci gaba da faɗin, "Alhaji Suleiman ya rasu, babu yanda muka iya, yanzu abu ɗaya za a yi shi ne, kar kowa ya san gaskiyar abin sai nan gaba in komai ya yi daidai." Yana faɗin haka ya ce, "Ina gida yanzu, ba na son Amal ta yi wani zargi sai mun yi magana." Amal jin ya kashe wayar ta koma ɗaki da sauri tana kuka. Kenan Usman ɗin ne da gaske ya kashe mahaifinta? Kuka sosai take cikin tashin hankali. Lokaci ɗaya ta ji ba ta ko ƙaunar ganin fuskar shi. Lallai ya kamata ta ɗau mataki da gaggawa. Lokaci ɗaya kuma ta ce, "I have to meet Fahad domin ya ba ni evidence a kan abun. Wannan shi ne hanya ɗaya da zan ɗauki mataki." Usman ne ya shigo ɗakin. Amal jin motsin shi ya sa ta tashi suka yi ido biyu.
Babu abin da take gani cikin idonsa sai tsantsar soyayyarta da yake mata. Haka ita ma ta gefenta gaba ɗaya ta kasa gane mai take ji game da shi. Sai dai wani gefen na zuciyarta yana faɗa mata tsanar Usman ɗin ne a cikin ranta. Usman har kan gadon ya nufa cikin damuwa ganin irin kukan da take yi. Idon nan nata sun yi luɓu-luɓu saboda kuka. A duniya babu abin da ya tsana kamar damuwar Amal. Lallai yana son Amal, zai iya aikata komai don kawai ya ga ta yi farin ciki. A hankali ya fara magana. "Haba Amal, kalli yadda idonki ya kumbura, please ki faɗa min mai ke damunki." Amal ko kallon shi ba ta yi ba balle ta ba shi amsa, sai ma fara ƙwatar jikinta da ta fara yi, domin tana buƙatar ta kwanta. Kwata-kwata ba ta son riƙe ta ɗin da ya yi. Usman kamar ya lura da hakan, don haka ya fara ƙoƙarin tashi daga kan gadon. Amal ganin ya sake ta ya sa ta kwanta tana hawaye. Usman kan fita ya yi jim kaɗan sai ga shi da ruwa a bottle ya ba ta tare da paracetamol. Ya ce, "Tashi ki sha, jikinki ya yi zafi sosai. It seems like kina fever." Amal kai ta girgiza alamar a'a. Usman ya ce, "Please Amal, ki sha." Ganin zai dame ta ya sa ta amsa maganin domin ta sha, don ba ta son wani dogon magana da shi a halin da take ciki. Bayan ta sha ta kwanta. Haka dai ranar suka kwanta ba tare da wani abu ya shiga tsakaninsu ba. Duka sun kwanta cikin damuwa fal cikin ransu. Ta gefen Usman tunanin abin da yake damun Amal yake, lokaci ɗaya ga shi ta ƙi mishi magana, balle ta faɗa mishi abin da ke damunta, wanda ya tabbata akwai abin da ke damunta. Ita kam Amal babu komai a ranta sai burin ta ganta wajen Fahad, domin ya ba ta evidence a kan kashe Dad ɗinta da aka yi. Lallai za ta ɗauki mataki a kai, domin ta tabbata sai ta ɗauki fansa a kan mijin nata. Washegari da safe Usman kamar kar ya je ofis saboda ganin irin yanayin da Amal ɗin ke ciki, musamman yadda ta sauya lokaci ɗaya. Amma ganin yadda ta dage ya tafi kar ya damu babu abin da ke damunta ya sa ya tafi. Bayan ya fita nan da nan Amal ta shirya cikin wata doguwar riga tare da yafa gyale a saman kanta, ko ɗankwali ba ta saka ba. Ta ɗauki key ɗin mota ta fita. Sai da ta hau kan titi sannan ta kira namba ɗin Fahad inda take shaida mishi ga ta nan zuwa inda yake. Tana faɗin haka ta kashe wayar tare da figar motar kamar za ta tashi sama. Kai tsaye gidan da Fahad ya ba ta address ɗin ta nufa, inda ta yi hon mai gadi ya buɗe gate ɗin ta shiga da motar. Fahad na hango ta ta window bayan ta faka motar ta fito ta nufi hanyar falon. Ƙofar a buɗe yake don haka ta shiga ciki, inda ta ga babu kowa a falon. Tana waige-waige ta ji an riƙo ta ta baya tare da matse ta. Wani irin ihu ta saki tare da ja da baya da ƙarfi. A hankali ta furta kalmar "Fahad." Murmushi ya saki tare da faɗin, "My young millionaire baby Amal, I really miss you a lot a lot. Come and hug me, baby." Amal fuskar ta a ɗaure ta ce, "Fahad, ba na zo nan ba ne domin wani abu ba. Na zo ne saboda ina son samun evidence akan mutuwar Dad ɗina." Fahad dariya ya yi tare da faɗin, "Okay, okay." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.